Mu'jiza ashe mai samu ne, na tabbata sai ɗan baiwa. Mu'jiza, mu'jiza, abin al'ajabi. Nan alkhairi ba shi zama sai an sa ladabi. Mai karatu, duba shafin adabi.
Alhaji, na ji wai kana nema na, shi ne ce to bari in zo.
Eh Mansur, wato ta kama dole in neme ka. Ko ba gaskiya ba? Lokaci ya yi da ya kamata ka ɗan gargada ka tafi gida, ka gane yayi. Saboda ba dan komai ba, idan ka lura, shi yanayin rayuwa yanzu ci gaba ake so, kuma ka zo ka ga ci gaban nan, me ya kamata ka yi? Sai ka je gida ka ci gaba da lura da can, saboda al'amarin juyi-juyi ne. Yawa, bayanin kenan da.
Alhaji, me ya zafi haka? Yaushe yaushe na zo nan garin? Kwata-kwata na sati 2 na yi fa, Alhaji.
Ba sati biyun ba ne damuwa.
Na laifi Alhaji, a ɗan banne nan kai wata wata ɗaya Alhaji. Ina nan ina sati.
A Ina, to ai baka sani ba, idan za ka kai wata ko shekara, ina da inda idan ka bi za ka iya shekara ma, sai a dinga cirewa duk ranar duniya, za a dinga cire kuɗi a albashinka. Idan ka ga ya ma wala ba asa, sai ka je can kufayin bayi can baya, sai in kira ƙanina ya kai ka, ku je ka dinga zama a wurin. Amma ka sani wannan ma idan zai yiwu, shigowanka compound dina haka bana nan, bana buƙatan shi. Ka fahimce ni, saboda kakka manta ka san sirrika na bayan kai da ƙanina da kuma wasu makamancin na jikina, ba wanda ya san sirrina bayan ku ukun nan zuwa huɗu. Ko matata ba ta san sirrina ba. Saboda haka abin da nake so da ku, daidai ruwa daidai gari.
Ba damuwa, ba sai an cire salary na ba, tunda kuɗi nake buƙata. Allah ya kai mu gobe.
Amin. A shirya da wuri ko?
Eh, na barka lafiya.
Ba damuwa. A kaga ɗan zamani, ina ƙoƙarin in sake ta, shi kuma kaman shigo shi a ina, ai ya tafi ƙauye. Wanda ya je can.
Mu'ujiza sai gun ma'aiki.
Nan duk motocin Alhaji ne.
Wallahi wayannan duk motocin Alhaji ne da kuke gani. Duk wannan ma na kamfanin sa ne da kake gani ake supply ta baki ɗaya. Wallahi. Ai muka fiye nuna maka dukiyoyin Alhaji, in gaya maka sai kayi mamaki. Wallahi sai mu kai wata ba mu san ina sauran adadin motocin Alhaji.
Amma lamarin Alhaji yana ban mamaki.
Ai na daban ne da kake gani.
Baya ƙaunan talakawa.
Shi mutum ne da kake gani wani iri wanda shi ba
Mu'ujiza soyayya zuba ya shige ni a rai.
Alhaji Abdulmajid, ni lamarin Alhaji yana ban mamaki. A ce duk wannan yawan dukiyoyin baya son talaka. Eh? Amma za ka ga Allah na ƙara buɗa mai.
Eh to.
Ka duba kasuwancin mu sai ci gaba yake.
Ka san duk mutumin da aka ce maka azzalimi, tun can dama Allah ya buɗa mai irin wannan saboda ƙarshen su.
Yanzu ka duba wannan motar, ka duba wannan, ka duba wancan. Eh?
Alhaji kenan. In na fara lissafa ma iri-iren motar Alhaji irin wayannan ba a magana. Wallahi tallahi wasu ma an fita da su. Amma alaikum salam.
Alhaji, eh, Sadiq ne sun zo sun fita da mota da zuwa.
Kai, amma baka da hankali.
Ya haƙuri.
Amma baka da hankali.
Ya haƙuri.
Kai ka san Alhajin ya ji wannan zai za ku shirya kuwa?
Ya haƙuri Alhaji.
Wane ne wannan?
Wannan mai gadin mu kenan. Mai gadin gidanmu ne.
So ba security ne a bayan mai gadin, ba wasu more security ne a gidan?
Babu wani security banda wannan da muka yarda da shi lamba ɗaya.
Okay. To sai a dinga kiyayewa ko? Ka san halin mai gidanmu ne sai a Eh?
Gaskiya a kiyaye. A kiyaye.
Yawwa. So ba damuwa.
Na gaya ma duk gurin ma motocin duk an fita da su.
Ya kasance ina jiji da ke, laifukan ki ban gane fari baki. Kin zame mini
Gaskiya zan so ya bani wannan motar. Amma damuwa na da shi zai ce zai cire a cikin salary.
To ai tsakaninka ga Alhaji kai ka riga ka sani. Alhaji ba abin da ya tsana kamar masa maganin kuɗi ba.
Kai ka riga ka fi kowa sani. Yau an gaya maka halin Alhaji to bayan wani.
Abdulmajid.
Ina jin ka, Alhaji Mustapha.
A gaskiyar lamari, kai dan uwan Alhaji ne.
Haka ƙwarai da gaske.
To ya za a yi mu dinga kwasan dukiyarsa ba tare da ya sani ba, mu dinga ba da sadaka da zakka, wanda mu dinga tuna mai kiyamansa fa don ta yi kyau?
Na daɗe ina ta neman mai tunani irin haka. To amma yanzu ne na tabbatar da cewa eh lallai yanzu ne za a yi tafiya.
Na gode ma.
Na ji daɗin haka, Alhaji Mustapha.
Amma wannan abin ya kasance mu uku, security.
Yes sir.
Ɗazun na ja ma kunna a gabansa.
Yes sir.
Dan Allah ya security. Eh? Da ni da security da kai da Hajiya.
Wannan haka.
Eh, kaga Hajiya ma tana da hankali.
Kwarai da gaske.
Eh, dan Allah mu kiyaye kanmu. Amma duk ran da muka saki Alhaji ya ji wannan maganar, to kai dan uwansa ne, amma zai ma ba daɗi.
Wannan ya zama maka sirri. Ba damuwa. Ba ka da.
Ka gane?
Haka ne.
Yawwa, Abdulmajid.
Ba da.
Na yarda da kai. Kai musulmi ne.
Ni ma na yarda da kai. Na yarda da kai.
Saboda mu guji abubuwan da talala Allah yake wa Alhaji.
Kwarai da gaske.
So sai mu dan gyara.
To shi ke. Na gode. Allah ya ƙara.
Tozali kan kini zamzam ko adali.
Ashe kin gane gidan, to waye ya miki kwatancen gidan?
A'a, ba kai ka kwatancen gidan ba, ai gidan ba boyayye ba ne.
Allah sarki, to amma dai kin ci abinci?
Eh, na ci, Aisha ta bani, alhamdulillah.
Bari in je in ɗauko mota sai in kai ki gida.
Ke ina kike? Jamila? Jamila? Ya zanta mana, kin san al'amarin ayyuka na, ina so in samu huta. Hello? Na'am Alhaji. Alhamdulillah, Allah na iso. Alhamdulillah. Lafiya lau. To ga nan fitowa, bari in sallami iyali. Eh, ga nan fitowa. To game da mai gadi da kike magana, Hajiya Jamila, wannan faɗa miki, idan kin ga da hali za ki iya raba abincinki ki ba mai gadi rabi, wala ba'as. Amma ni da izini na na biyan shi albashi. Ya ci a albashinsa, me amfanin albashin? Ina biyansa kuma sai me ya rage?
Dakata mai gida, dakata, wannan rashin mutuncin ya fara yawa. Ta yaya za ka yi ka ce wai abincin da zan ci da shi za ku raba da mai gadi? Abincin guda nawa yake? A ce dan ƙarerin gida haka, a ce ba wadatar abinci. Abincin nan fa da kake bani da iya ni kaɗai kake bani, baka tunanin ko mutane za su iya zuwa su ma su samu?
Saboda su suka nema mun kenan?
Ai ko ba su suka nema maka ba, ai akwai.
Ai za ki mun rashin kunya ne taku ta zamani? A'a fa. Wallahi kina wasa, yanzu nan zan kaɗa kin ɗauko wata, ke kin sani. Ki ba a sannu ki ci arziki. Ki ganganci ki ga aikin ganganci. Ban so.
Amma a ce wai gida ƙaton gida haka ba abinci. Allah ya kiyaye ma wallahi.
Jamila, Hajiya Jamila, ki kiyaye, ki iya bakinki. Ta. Ya fara isan ki. Shikenan. Eh, yanzu abin da nake so da ke, tunda ya fara isan ki, sai ki tsaya ki duba ki gani. Da samu da rashi, wanne kika fi so?
Ai akwai ɗin ai ko? Ai akwai ɗin ma wai.
Akwai, amma ba su suka nema mun ba, ba ke kika nema mun ba, saboda haka tare muka nemo da su ko kuma da ke. Ke fa na ɗauko ki ne saboda dirin da Allah ya miki da halittar da Allah ya miki, ba wai don wani abu ba.
Ai kuwa ina jin jiki a nan gidan. Ai wallahi kuwa ina jin jiki a nan gidan.
Balangon ɗarin da kike ci baki gode wa Allah ba ke. A'a fa. Wallahi kina wasa, yanzu nan zan kaɗa kin ɗauko wata, ke kin sani. Ki ba a sannu ki ci arziki. Ki ganganci ki ga aikin ganganci. Ban so.
Amma a ce wai gida ƙaton gida haka ba abinci. Allah ya kiyaye ma wallahi tallahi.
Jamila, Hajiya Jamila, ki kiyaye, ki iya bakinki. Ta.
Gaskiya ni abin ya fara isa na.
Kyau, ya fara isan ki ko?
Ya fara isa. Allah baka ji kunya ba, a ce ina wannan dan kareren gidan a ce balangon ₦100. ₦100. Haba.
Da kyau.
Mai gida da sake Wallahi.
To ba da. A. To shikenan, da saken. Sai ki sake, ni zan je kasuwa. Idan kin ga dama, kin yi ladabi, kin yi biyayya, ki ci gaba da zama, saboda ni mata na ɗauke su tamkan gwanjo ne, in sa wannan in cire in yadda wannan. Saboda haka ki kiyaye, ki iya bakin ki, abin da nake so da ke kenan, idan ba haka ba kin ga tafiya.
Saboda kuɗin da ne yasa kake mata duk abin da
Ni kin ga tafiya ta.
Wani irin rashin mutunci. A ce ka yi aure ka huta ba, kuma a ce Allah ya kaka gidan alfarma. Abincin ma ka samu ka ci ma ya zama wani abu. Gaskiya ba zai yi gaskiya.
Mai karatu, duba shafin adabi. Mu'jiza ashe mai samu ne na tabbata sai ɗan baiwa.